Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci, 'yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku tattaunawa ta musamman da aka yi da shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma limamin Najeriya gaba ɗaya kaf, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, game da gayyatar da ƙasar Saudiya da ƙasar Maroko ta yi masa zuwa ga taron manya-manyan malaman addinin Musulunci na duniya, inda aka je aka tattauna abubuwa da dama. Insha Allahu ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV mai albarka tare da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, a ji bayanan da ya yi a game da tattaunawar da suka yi a ƙasar Saudiya da malamai da manyan-manyan jigajigan malaman duniya da kuma ƙasar Maroko da ya je shi ma ya ta aka tattauna da shi a cikin manya-manyan jigajigan malaman Saudiya na duniya da kuma sarakunan Musulunci na duniya. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, assalamu alaikum, akramakallah Prof Ibrahim Ahmad Al-Maqari. Barkanmu da halarta da saduwa a wannan wuri daidai lokacin nan, malam.
Na'am.
Akramakallahu, gashi dai ka zo nan ainihin gari na Rabat, wannan taro da aka yi a wannan makaranta ta Muhammad Sadis ta training ɗin ainihin limamai da masu wa'azi. Ko menene makasudin shi kansa wannan taron, akramakallah?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. To, wato wannan taro ne da akwai mu'assasa ta shi mai girma Amirul Mu'minin, Sahibul Jalala, wanda ta ƙunshi malamai daga ƙasashen Afirka. Malamai da kuma almajiransu mu a ciki. To, sunanta Mu'assasatu Muhammadin Sadis lil Ulama al Afariqa. Wannan mu'assasa tana da manufofi. Daga cikin manufofinta, bayan haɗin kan malamai da kuma tabbatar da su akan abubuwan da suka ginu a kai tun asali. Malaman Afirka kowa ya sani, musamman aka ce Januba Sahara ko aka ce Garbu Afirkiya, an san suna da wasu thawabit wanda suka ginu a kai, wanda wannan thawabit ɗin sun ba da gudunmawa mai yawa wajen tabbatar da wato zaman lafiya da istikrar da biyayya da al'amnun ruhi, kwanciyar hankali, natsuwa na zuciya shi kanshi. To, kuma zamani ya zo, abubuwa da yawa, baƙi sun zo wanda suka neman su mai da wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali da al'umma ta ni'imtu da shi shekaru masu yawa yana neman ya zama tarihi. To, ƙoƙarin wannan mu'assasa shine ya za ta yi ta raya waɗancan abubuwa da aka ginu akai, wanda duk duniya kuma ta yadda cewan tsayuwa akan waɗannan abubuwan yana ba da gudunmawa ƙwarai cikin samun dawwaman kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin al'umma. Saboda duk al'umman da ta zama ba marja'iyyanta ba tsararre ba ne, to akwai matsala. Sannan musamman a aƙidan Ash'ariyya tana da wasu mazaya, tana da wasu abubuwa da ta keɓanta da su. Na ciki rashin yarda da matsalan kafirtawa ɗin nan da wasu abubuwa da suka ƙunshi wannan, wanda ya sa kamar yadda ka sani, duk wata fitina da za ta faru tsakanin musulmi da musulmi, to sai ka ga daga cikin mafi girman wutan da yake rura wannan fitinan shine kafirtawa. Saboda da wahala musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwan shi musulmi sai ya fitar da shi daga musulunci, sai ya kafirta shi, kuma sai ya halatta jininsa. Ba muna cewa wanda ba musulmi ba jininsa ya halatta ba ne, dama ko kaɗan ba haka ba ne, amma dai muna faɗin mantik ɗin da suke ginuwa a kai su masu aikata waɗannan abubuwa. To, dalilin haka ake ta ƙoƙari a gaya za a raya waɗannan ƙiyam na mabade da mazhaban da magabata suka gina al'umma a kai, da fiƙuhun wannan mazhaban, da hikiman da ke cikin tabbatuwa akan wannan karantarwa na mazhaba ɗin, sawa'un mazhabobi na fiƙihu ko mazhabobi na aƙida, ba tare da hantara ko yaƙi ko gaba ko nuna yatsa ga wasu ba ko miskala zarratin. To, wannan ɗaya ne daga cikin nadawat tawasuliya Wanda ake amfani da dama na kasancewa daidai lokacin Adrusul Hasaniya da ake a watan Ramadan, wanda da dama daga waɗannan membobi na wannan mu'assasa daga sassan Afirka da ma sauran sassan duniya suna halarta. To ana amfani da wannan daman domin ganin kuma an shirya irin waɗannan conferences wanda yake international conferences ne akan waɗannan maudu'ai mabambanta. A wannan karan an yi akan ita makarantar Ash'ariya da kuma da makarantu na fiƙihu da gudunmuwan da suke bayarwa cikin dawwaman zaman lafiya tsakanin al'ummu.
Alhamdulillah. To akramakallahu, kasancewar ganin ka fito daga Makka, kamar yadda na ga ainihin wani majalisin kana sallama da jama'a cewa ga shi ya za ka yi, ka je wancan taro na Makka sai ka garzayo wannan.
Ƙwarai.
To suna da alaƙa da juna ne tarukan ko kuma?
Ƙwarai da gaske suna da alaƙa ta wajen maudu'insu.
Na'am.
Taron Makka taro ne da zai kwanta zai sanyaya zuciyar duk wani mai son Allah, mai son manzon Allah, duk wani mai son al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin taro ne aka yi akan da taken wai haɗa gada tsakanin ko gina gadoji tsakanin makarantu ko mabambantan fahimtar addini, wato masu mabambantan fahimta.
Eh. Eh.
Ya za a yi da suna zaune kara ba da gaba ko ƙiyayya ko rashin fahimta, ya za a yi kusantar da su da junansu? To an kira abin Bina'ul Jusur Bainal Madahib Islamiyya, wanda Rabitatul Alamil Islami ta shirya kuma ta gayyaci masu faɗa aji daga cikin malaman addini daga mabambantan fahimto na addini. Abin da ba a taɓa yi ba shine, a sani na, Allahu alam, ban sani ba ko an taɓa yi, a sani na ba a taɓa yi ba, shine a ce har da malamai daga ɓarayin Shi'a.
Haka dai.
An gayyato su da dukkan dai ɓarayin fahimtar musulunci wanda al'umma suka yadda, an gayyato su kuma an ba su dama su faɗi, su ba da gudunmuwansu cikin ya za a ɗinke ɓaraka tsakanin al'ummar musulmi. Yau maddul jusur shine ɗinke ɓaraka.
Eh.
Ɗinke ɓaraka, don ba dole a yi literal translation ba.
Eh, haka dai.
Ɗinke ɓaraka, ya za a ɗinke ɓaraka tsakanin al'umman musulmi.
Sosai. Na'am. Na'am.
To gaskiya wannan taro ya yi ma'ana matuƙa da gaske, ya ƙayatar, ya sanyaya zuciyar duk mu'mini gaskiya, domin wata mubadara ce da aka fara ta a wajen da ya dace a fara ta.
Na'am. Haka. Haka. Mm.
Muna ganin idan har garin Alharamaini Sharifain, wanda inda Makka da Madina duka zukatan al'umman duniya nan suke fuskanta, kuma nan ne matattara duk wani musulmi wanda ya shaɗu Allah ilaha illallah, zuciyan shi da fuskansa nan wajen yake fuskanta.
Na'am. Haka dai. Haka. Eh. Mm. Sosai.
To in ya zama a nan a gurin haram din, a kusa da haram din, ko a ce ma a haram din aka zauna aka yi wannan taro domin ya za a haɗa kan al'umman musulmi.
Mm.
Kuma idan wannan muhimma ta ci gaba, to gaskiya abin da ni nake hange shine nan da shekara 10, 20, 30 a al'umman musulmi nasarar da za a samu na ɗinkewa da kuma mantawa da abubuwa da yawa wanda ya kamata bai kamata a ce sun ma faru ba, to gaskiya ci gaba ne mai girma.
Alhamdulillah.
Mm.
Akramakallahu, ganin cewa usulub na da'awarka ta kai ga hatta 'yan izala suna tsayawa su saurari wa'azinka tunda muna tare da su. Abin da ya danganci usulub naka ya fita daban da ainihin sauran al'umma, wanda hatta kai wataƙila baka da labarin bidiyo da ya sauka aka fitar da malamai guda 11 a Najeriya. Duk shekara wannan ƙungiya tana ta statistic.
Na'am.
Bana ɗin nan kai ne na takwas a cikin 11 wanda kake da viewers wanda mun gama wannan insha Allah zan tura wannan.
Allah sarki. Na'am.
To malam, wannan sirrin ko dan baka taso a Najeriya ba ne, a Misar ne ƙarfin rayuwar ka taso a can ne, ko ainihin tarbiyyar malamanka ne, ko ta iyaye ne? Wannan sirrin na sirrin masu saurare.
To akramakallah, to mun gode wa Allah.
Na'am.
Shi na farko dai malamai suna cewa al'ilmu rahimun baina ahlihi.
Na'am.
Karatu ya kamata shi kanshi ya zama zumunci ne mai zaman kanshi tsakanin ma'abutansa.
Na'am.
A gaskiya yadda ka faɗi, ka faɗi awamil guda uku wanda suke koya na so ni ma ba zan iya ƙarawa a kansu ba.
Allahu akbar.
Amma yana da nauyi gare ni in iya cewa ni ina da wata manƙaba, ina da wani abin yabo, har kuma ina da wani. To amma dai kamar yadda Shehu Uthman yake faɗi, in ƙila fiyya bi husni dhanni ma ƙila.
Na'am.
To gaskiya alkhairin iyaye ɗin ne, irin tarbiyyar da aka samu daga wajensu da malamanmu, irin tarbiyyar musamman shehi na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini.
Allahu akbar.
Da kuma yadda ka faɗi gaskiya, irin ƙasar da mutum ya yi karatu, to duka waɗannan awamil ne da sun taimaka. Kuma gaskiya ba zan ce a wata marhala daga cikin marahil na rayuwata ina da, wato ba zan ce ba zan yi gardam inkarin cewa na ƙara samun nuna yanzu a cikin salon karantarwa ba.
Haka.
To amma dai abin da zan iya tabbatarwa fiye da komai shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mun son musulunci.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mun son musulunci, kuma ina son musuluncin nan fiye da komai da komai. In na ce fiye da komai da komai, ina nufin fiye da wata ƙungiya ko wani intima'i ko komai da komai da ka sani. To wannan kuma ni'ima ce daga Allah, ba zan iya cewa ga yadda aka yi ba, amma dai ina son musulunci.
Alhamdulillah.
To kuma dalilin haka na fi kallon 'yan uwanta ta musulunci gaba da kowace 'yan uwanta, gaba da kowace 'yan uwanta. Kuma ko me wannan zai haifar min, ina shirye in ɗauka.
Haka.
Ko me, kowane suna za a sa mun a dalilin wannan.
Eh.
To kuma shi a wannan abin da na faɗi yanzu yana buƙatan sacrifice da yawa, yana buƙatan sai ka yi haƙuri da abu da yawa, domin ba za ka tsira daga dukkan sassa na hujumi daga kowane ba da tsokana da abubuwa da yawa. To amma dole sai mutum ya ɗaga zuciyan shi daga ƙananan abubuwa, ya shagala da kishin al'umman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za a yi ya ba da gudunmuwa cikin ƙara kusantan junansu, ya za a iya ba da gudunmuwa cikin ɗaukakansu gaba ɗayansu. To saɓani kuma wannan abubuwa ne da akwai su, kuma alhamdulillahi a gwargwado, ko da dai ba mu ba malamai ba ne, amma baya cikin abin da zai mu zama kuma jahilai da shi, sanin saɓanin da ke tsakanin al'umman musulmai da dalilan waɗannan saɓanin.
Haka dai.
To saboda haka duka waɗannan abubuwa ne da an fi son a ci gaba da bin su a hankali a ilmance a tsakanin malamai. Amma dai al'umman Annabi Muhammad mu haɗa mashi kansu, ya kar mu ba da gudunmuwa cikin rabuwansu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wannan shi ne.
Alhamdulillah. To akramakallah, da ƙarshe, kasancewar baka da cikakken lokaci da zuwa, wani kira za ka yi ma musamman gwamnatocin ƙasashenmu ko kuma jihohinmu na musulunci wanda har a dacen an batun kafa shari'a, tun da kai ga ne a nan ba ji yau ba, wani kira za a yi akan ainihin wato himma da bunƙasa ainihin harkar ilmiya irin wannan da ganin ƙimar malamai kamar yadda ƙasar nan ta Morocco take yi?
Akramakallah, akramakallah. To, wato wannan magana taka gaskiya ne, kuma ina roƙon ka bani lokaci.
Na'am.
Wannan maudu'in maudu'i ne da nake so in tattauna shi in Allah yadda zuwa gaba. Amma ba wai kaman ƙasar Morocco kaɗai ba, ƙasashe da dama. Amma a taƙaice abin da zan faɗi, idan ba a bar wa malaman addini lamarin tsara rayuwan al'umma da ya shafi addini ba, to ba za a gushe ana fuskantar matsaloli na rashin aminci da rashin tsaro ba.
Na'am. Na'am.
Dole ne malamai su zama suna da girma. Yanzu jiya nake tattaunawa da mufti, watan shugaban fatawa na ƙasan Chadi, yake gaya min ko mutum ne zai shigo ƙasan Chadi da sunan addini, to sai 'yan basin ƙasan da yake zai nemi visa ta turo wa ofishinsu, ga wani mutum malamin addini ne yana son zuwa ƙasan Chadi, kun yadda da shi ya zo?
Allahu akbar.
Don kar ya kawo mana fitina a ƙasarmu.
Eh, gaskiya ne ka.
Ko littafi aka shigo da shi ƙasan, ko za a shigo da shi, sai an tura wa ofishinsu, ga wani littafi, kun yadda a shigo da shi wannan ƙasan? Bai ka bar maganan idan wai malami yana so ya tashi ya wa'azi ko ya gina masallaci.
Eh.
To mu a ƙasanmu yanzu mutum ya huda ɗakinsa, ya toshe ɗakinsa ta ciki, ya buɗe ƙofa ta waje, ya ce ya mayar masallaci, ya sa loudspeaker ya faɗa abin da ya so, ba wanda ya san ina ya karatu ko me zai karantar ko ya zai karantar ko wa zai zaga ko wa zai yaba, matukan bai taɓa interest ɗin gwamnati ba, su a ganin su ba komai ba ne. To alhali kuma wannan Fitinan da ke ƙarƙashin wannan ya gara ma a taɓa interest ɗin gwamnatin kai tsaye da a bar al'umma. Yanzu haka akwai masu wa'azi suna nan suna yi da masallatansu, su kira musulmai malamai, su ce masu kafirai, su ce masu arna, su ce kuma mun san wannan daga wannan takin lokacin da musulmi ya kira ɗan uwan shi musulmi ya ce kafiri, ya ce arne, ya ce kaza, daga wannan matakin to abin da ya rage da ya ɗaga kafa zai ɗauki makami ne ya kashe shi. To amma duk an kau da kai akan wannan, ana ganin kaman ba wani abu bane. To gaskiya lokaci yayi da gwamnoni ya kamata su tashi su yi jarumta, su daina barin lamarin addini kara zube. So da yawa in sun tashi za su yi wani abu, masu wa'azi sai su far masu cewa 'yan siyasa za su shiga su ɓata lamarin addini su yi kaza. To rashin shigan nasu, kowane abu ba zai rasa amfani da cuta ba. To rashin shigan nasu, cutan da ke tattare da shi ya fi cutan barin, bai kai cutan, wata rashin shigan cutan da ke ya fi cutan su shiga ɗin. Saboda haka lallai shigansu su samar da tsari, su danka a hannun ma'abuta abin, shugabanni na dukkan fannoni, kuma a yi adalci a zaɓo shugabanni. Kamar yanzu misali inda rediyon ku yake, kuna da Muslim Council wanda yake tsari ne mai matukan nagarta da ya kamata a ce duk jihohin Najeriya sun kwaikwaye shi. To kuma wannan Muslim Council ɗin, bayan kamar yadda na ce duk jihohin da musulmai suke da majority su kwaikwaye.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci kenan, limamin Najeriya a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad kenan Makari kenan muka saurara a yayin da ya yi fashin baki, ya yi bayani a game da tattaunawar da su ya je suka yi tare da malaman addinin Musulunci na duniya a ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Morocco. Fatan mu a nan Allah Ubangiji ya ƙara wa Ashek Professor Ibrahim Ahmad Maqari lafiya da nisan kwana a irin ƙoƙarin da yake yi na ganin ya haɗa kan al'ummar musulmi da kuma ƙoƙarin da yake na wayar da al'ummar musulmi kai akan sha'anin addinin Musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.